Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Inda muke karanta muku littafin Halin Yau, wallafar Surayya Garam. A kwana tashi babu wuya wurin Ubangiji, watanni 2 suka zo suka shuɗe tamkar walƙiya. Mai yaƙi da zuciyarsa kaɗai ke ribatar lokacinsa a cikin wannan zamanin da ababen shagala suke kewaye da shi. A wani lokacin manhajar 2go ta ɓullo, matasan samari da 'yan mata suka yi tururuwar karɓar wannan sabuwar manhaja, wadda hakan ya taimaka wurin sake ruguza tarbiyyar matasa da yawa, saboda yadda ake hira da musayan hotuna na rashin ɗa'a ba tare da jin shakku ko kuma nauyi ba. Sa'ada na cikin jerin 'yan matan da suka yi tashen 2go da taimakon su Safina da kuma Halima. Yini take yi da waya a hannunta har sai da Inna ta fahimci sabuwar rayuwar ta shiga na yadda ta fi ba waya muhimmanci fiye da komai. A da kafin Inna ta fito da safe, Sa'ada ta kammala komai na gyaran gida. Wani lokacin har abin karin kumallo za ta yi, musamman idan Baffa baya gari. Amma yanzu sai ta kai rana bata share gidan ba. Ga wanke-wanke a gefe, kudaje na bin su. Ko karyawar ma sai Inna ta yi ta faman kiranta sannan za ta fito. Nan ma tana cin abincin amma wayar na hannunta, tana ta latsa-latsa tana murmushi. Wani abin ne ya yi matuƙar damun Inna, musamman yadda ta lura wanka ma Sa'ada sai ta kai la'asar bata yi ba. Saɓanin lokutan baya da sanyin safiya take yin wankanta da zarar ta kammala ayyukan gida, amma yanzu sai yamma likis ko ma da daddare. Ranar wata Litinin aka tashi da rashin wuta a unguwar gaba ɗaya. Cikin rashin sa'a ta kwana da rashin caji a wayarta, don haka sai ta tashi sukuku da rashin karsashi, tana kwance lamo akan katifarta. Ta kalli agogon bangon da ke jikin ɗakin, ta ga ƙarfe 7 ne na safiya, sai ta ga lokacin ma baya gudu, don haka sai ta yunƙura ta gyara ɗakinta. Ta gangara tsakiyar gida, kafin wani lokaci da ba shi da yawa ta gama komai har wanke-wanke, gefe kuma ta ɗora musu abin da za su ci. Ko da Inna ta fito ta ganta a tsakar gida sai ta yi mamaki sosai, musamman yadda ta ganta babu waya a hannunta. Ta gaishe da ita, ta amsa da walwala. Sai da suka karya, ta yi wanka, ta shirya fes da ita, ta fito tsakar gida ta saka tabarma ta zauna saboda lokacin zafi ne. Sai lokacin na Inna ta dube ta ta ce, "Wannan ita ce iya da na rayu da ita, wannan ita ce iyar mu ta jiya da ragowar kwanakin da suka shuɗe, ba iyar mu bace, mabociyar aikin gida da kuma ado." Kunya ce ta kama Sa'ada, ta sa hannuwanta guda biyu ta rufe fuskarta. Ita kanta ta san ta shagala, tana son ta tashi ta yi ayyukanta, amma sai ta kasa ajiye wayar, tana ganin bari a jima. A haka har lokaci mai yawa yake tafiya ba tare ta ankare ba. Cikin hikima Inna ta sake faɗin, "Ko a mafarki idan aka nuna min wai zaki zama yadda kika zama iya, zan ƙaryata na kuma nema miki tsari da wannan tarko irin na kifi. Ta yaya za a ce kin rayu kina tafiyar da komai na aikin gida da tsaftar jikinki akan lokaci da kuma kuzari, amma sai da aurenki ya zo gab sannan kuma lalacewa za ta zo miki? Wayar nan mai tsada ta zamani, hatsarin da ke cikinta ya fi alkhairin da ke tare da ita wallahi. Ki rabu da wannan shiriritar tun baki faɗa tarkon da zaki kasa fitowa ba." Jikin Sa'ada ne yayi sanyi sosai, tana gaskata mahaifiyarta. Yau kaɗai da wayar take kashe, ta samu rarar lokaci har walaha ta yi, ta kuma samu sukunin tattaunawa da mahaifiyarta, ta yi abin da ya dace na ayyukan yau da kullum. Inna ta sake nisawa ta ce, "Ba namijin da zaki je kina masa wannan bakin ɗabi'un da kika fito da su kuma ki samu zaman lafiya da shi, duk da san da yake miki kuwa. Ban hana ki amfani da waya ba, amma ki dinga ajiye ta sai kin kammala komai na aiki. Nauyi ne zai sake kama ki. Shi namiji idan yana da mata komawa yake yi tamkar jariri, komai sai an yi masa. Ta yaya zaki iya kulawa da miji da hidimar gida da wannan danne-dannen wayar, wanda tun ana ganin na ɗokin wayar ne har kuma ya koma na ƙauyanci da asaranci, ya zarce hankali da ƙa'ida?" A hankali Sa'ada ta ce, "Zan gyara Inna." "Naji zaki gyara, sai me zaki ce kuma?" Inna ta faɗi hakan tare da zuba mata idanu. Cikin kunya Sa'ada ta ce, "Kai Inna, don Allah." "To ki yi haƙuri." Kai tsaye ta ce, "Tafiya za ki yi ki fara rayuwa da wani mutumin da baki saba da shi ba, ba shi kaɗai zaman zai kasance ba, har da dukkan ahalinsa. Don haka ki koyi ba da haƙuri idan kin yi laifi, ki kuma zama mai karɓar gyara yayin da aka gyara miki laifinki. Wannan shine mafi daɗin zama a cikin mutane. Na lura da ke ba da haƙuri na yi miki nauyi, sai tura ta kai bango kike tuba, wanda alamu ne na girman kai. Idan mijinki ya gane kina da girman kai kuwa, wahalar da ke zai yi, don shi ma girman kai zai yi miki idan ya san ciwon kansa, sai dai idan solo biyo ne." A ɓangaren MK, yana ta shirin sa musamman na gyaran gidan da zai zauna. Saukin da ya samu ma gidan mallakinsa ne da ya faɗo a gadonsa. Tun lokacin 'yan haya suke ciki, sai yanzu ne aka tashe su yake gyarawa. A unguwar Gadon Ƙaya gidan nasa yake. Ba wani babba ba ne, amma tsarin gidan ya yi kyau sosai. Falo ne matsakaici mai ɗauke da manyan ɗakuna guda biyu da ban ɗaki a ciki, da ban ɗaki a cikin ɗaki ɗaya, sai tsakar gida mai ƙarancin girma.
Daga gefe kuma wani ɗakin ne shi ma da banɗakinsa, sai ɗaya gefen kuma kicin ne da wani banɗaki ƙarami. Daga harabar gate kuma akwai ƙaramin filin da zai ɗauki mota guda ɗaya. Ya shuka flowers sun fara fitowa wanda nan gaba za su ƙawata gurin. Gini ne mai aminci amma ba tiles ba ne, siminti ne a ɗakuna. Shi kuwa a ƙoƙarinsa na son daɗaɗa wa amaryarsa Sa'ada yake son sanya masa tiles a falo da banɗaki. Duk da a lokacin an fi saka kafet irin ɗanyen kan nan. Aka fara aikin gida sai lashe kuɗi yake yi sosai, wanda hakan ya sake mayar da MK ya zama very busy. Kullum aka tashi a makaranta yana gidan ko kuma wurin neman kuɗinsa, ba shi da lokacin kansa, wanda hakan ya sake ƙarfafa zaton Sa'ada na bai iya soyayya ba. Shi yasa take kula Khalil har yanzu, take kuma shan soyayyar tugo. Idan MK ya zo shi kenan, idan bai zo ba huta roro ba ta kewarsa. Sakamakon su ya fito wanda WAEC ɗin Sa'ada ta kasance ba yabo ba fallasa, amma NECO ta yi kyau sosai. Lokacin suka shirya biki na kammala makaranta da murnar sakamakon su. Babu laifi a shekarar an ci NECO sosai. A Hangout suka shirya yin bikin. A lokacin gun ne yake tashi a wurin samari da 'yan mata. Da ƙyar inna ta bar Sa'ada ta halarci taron, shi ma sai da ta yi ƙaryar yayar Zainab ce ta haihu za su je. Nan kuwa iya su huɗu ne kawai, sai samarinsu na aji irin su Khalil da kuma saurayin Halima Sagir. Haka suka yi wannan bidirin Sa'ada a takure, saboda wannan ne karanta na farko taɓa zuwa guri da sunan fati kuma a cakuɗe da maza, sai abin ya zame mata baƙo. Ga dai kayan kwalama nan cike da teburinta, hatta ice cream da take jarabar so bata iya ɗanɗanawa a bakinta ba. Khalil sai kaffa kaffa yake yi da ita don ta sake, ita kuma sai raya ina ma kulawa da iya soyayyar Khalil MK ne ya iya so. Tana cikin wannan tunanin wayarta ta shiga ruri, tana dubawa ta ga MK ne amma ta ki amsawa. Tana tunanin idan ya ji wannan kiɗan zai ishe ta da tuhumar inda ta je. Bai daina kira ba har dai ta yi shahadar amsawa. Jin hayaniya da kaɗe-kaɗe ya sa shi tambayar inda take. Ta karkace baki ta shirya ƙarya wai Zainab ta raka gidan suna, yayarta ce ta haihu. Ya yi shiru ba don ya gamsu ba, saboda kiɗan music yake jiyowa ba ɗan kaɗan ba. Ya numfasa ya ce, "Son ganin ki nake yi, ya za a yi kenan?" A kiɗime ta ce, "Ai an jima za mu dawo, na san dai zuwa magariba mun iso." Da sauri ya ce, "Har magariba za ki kai a waje? Yanzu fa ƙarfe 4, ki tabbatar ƙarfe 5:30 ta miki a gida, ina jiran ki." Ya kashe wayarsa ba tare da ya jira me za ta ce masa ba, saboda bai gamsu a gidan suna take ba. Ta yi shiru da waya a hannunta, tunanin MK da yanda ya yi mata magana a gadarance tamkar ya zama mijinta. So yake ta isa gida kafin wani sashe na zuciyarta kuma so yake ta isa gida kafin lokacin da ya ce ɗin. Duk ƙoƙarin Sa'ada na san ta bar wurin da wuri ya ci tura. Su Safina sun hana ta, akan dole ta kashe wayarta don kada MK ya sake samun ta. Sai bayan magariba suka kawo ta gida, ita ce a gaban motar, su Halima na baya. Duk yadda ta so su ajiye ta a hanya amma Khalil kin yarda yayi, don so yake mugun malamin su ya ganta a motarsa tunda a unguwar yake sana'arsa ta wanzanci. Ya san kuma saboda shi take son ajiye ta daga nesa. Sai Halima ma na sake zuga shi ta hanyar cewa idan ka ajiye ta a hanya wallahi soyayyar ka bata kai ba. Daidai lokacin MK yana ƙofar shagonsa kusa da jikin gidansu ana masa gyaran tayar mashin ɗinsa da ta yi faci. Dab da shi Khalil ya tsayar da tsaleliyar motarsa, motar da take tashi a ko'ina, kuma dama ta mahaifiyarsa ce ya ɗauko. Gaban Sa'ada ne ya sake tsananta bugawa, musamman yadda hankalin mutanen wajen ya juyo kan motar. Gata ita ce a gefen hannunsu, ma'ana tana buɗe ƙofa dole kowa ya ganta. A tsarin mahaifinta ba ma MK kawai ba, bai kamata mutanen gurin nan su ganta ta fito a motar saurayi a irin wannan lokacin ba. Ta rasa yadda za ta yi ta fita, musamman yadda kayan jikinta suka kama ta sosai, duk da mayafin jikinta babba ne, sai dai share-share ne. Hijabi ta saka da za ta fito saboda inna ba za ta bar ta fita da wannan ɗinkin ba, wanda anko ne telan Safina ya ɗinka musu. Dama nufinta tana isa zaure sai ta maka hijabinta baki alaikum. Kunya da tozarci iri-iri suka dinga bin ilahirin jikinta. Ganin yadda ta kasa fita a motar ya sanya Khalil fita ya zaga. Ido biyu suka yi da MK, ya hura hanci ya ɗauke kai, ya buɗe gaban motar yana faɗin, "Fito." Da ƙyar ta fito fuskar ta a ƙasa, ta kuma ja mayafin har kanta, aka bi ta da ido. Mazan da suke gurin dukkaninsu a ransu yaba surar da suke yi. Har ɗaya daga cikinsu wanda ɗan ƙwaya ne ya kasa haƙuri, a fili ya furta, "Kai, waccan bebin an zuba mata halitta, billahi lazi da ina da kuɗi da na ɗauke ta." Tun tsayuwar motar MK ya ji zuciyarsa ta tsinke, musamman da ya gama ci a gaban motar ta kare fuskarta. Haka kawai ya dinga fatan Allah ya sa kar ta kasance Sa'ada ce. Ya san zai yi wahalar gaske ta zama ita ce, amma sai ya kasa nutsuwa. A lokacin da Khalil ya fito daga dara sai ya tabbatar Sa'adatu ce. Take ya ji wani irin matsanancin kishi ya kama shi, irin kishin da yake danne soyayya. Maganar da wannan saurayin ya yi na yaban surarta sai Ya sake ninka ɓacin ransa wanda bai taɓa jin irinsa a tsawon rayuwarsa ba. Zuciyarsa ta yi zafi, take ji yawun bakinsa ya kafe, maƙogwaronsa ya bushe. Kansa ya sara da wani irin ciwo mai tsananin gaske. Har ɗaya daga cikinsu wanda ɗan ƙwaya ne ya kasa haƙuri, a fili ya furta, "Kai, waccan bebin an zuba mata halitta, billahi lazi da ina da kuɗi da na yi, billahi lazi da ina da kuɗi da na ɗauke ta." Tun tsayuwar motar MK ya ji zuciyarsa ta tsinke, musamman da ya ga mace a gaban motar ta kare fuskarta. Haka kawai ya dinga fatan Allah ya sa kar ta kasance Sa'ada ce. Ya san zai yi wahalar gaske ta zama ita ce, amma sai ya kasa nutsuwa. A lokacin da Khalil ya fito daga dara, sai ya tabbatar Sa'adatu ce. Take ya ji wani irin matsanancin kishi ya kama shi, irin kishin da yake danne soyayya. Maganar da wannan saurayin ya yi na yabon surarta sai ya sake ninka ɓacin ransa wanda bai taɓa jin irinsa a tsawon rayuwarsa ba. Zuciyarsa ta yi zafi, take ji yawun bakinsa ya kafe, maƙogwaronsa ya bushe. Kansa ya sara da wani irin ciwo mai tsananin gaske. Ashe Sa'ada da Khalil ta fita, ashe shi yasa ta kashe wayarta don ta nuna masa tana da wanda ya fi shi, ta kuma yarda ya kawo ta har titin da take da tabbacin zai iya ganin sa a tare. Karo na farko da ya ji yayi kuskuren barin Farida saboda Sa'ada. Ya tabbatar ta fi son sa, kawai dai shi Sa'ada ce ta fi shiga zuciyarsa kuma ta fi ɗaukar hankalinsa. Ko ta kan gyaran mashin ɗinsa bai tsaya ya yi ba, ya tara abin hawa ya nufi gidansu. Kafin ya isa, wani irin zazzaɓi da azababben ciwon kai sun yi masa mugun kamu. Tana shiga zauren gidan ta fito da hijabi ta sanya, sukuku ta shiga gidan. A tsakar gidan ta sami iyayenta, tsoron da ke cikin zuciyarta ya sake bayyana a fuskarta da kuma jikinta. Baffa ne kawai ya amsa sallamar, da ƙyar ta tsugunna ta gaishe shi, ya amsa babu sakin fuska. Ya kalle ta fuska babu wasa ya ce, "Daga ina kike?" Cikin rawar murya irin ta rashin gaskiya ta ce, "Zainab na raka gidan yayarta, kuma sai da na tambayi inna." "Tabbas kin tambaye ni, amma ce min kika yi ba za ku daɗe ba, don haka na gode miki da kika cika alƙawari." Ganin yadda ran inna ya ɓaci sosai, sai shi kuma ya sassauta. Ya yi mata nasiha tare da cewa yarinyar kirki in dai ta san kanta, killace kanta take yi a gida, bai kamata dare ya riske ta a waje ba. Har ya sallame sai kuma ya ce, "Yauwa, dama zan faɗa miki, aurenki bayan sallah za a yi nan da wata 3. Bayan haka kuma na sanar da iyayen yaron cewa kar su yi laifi, ni kuma ba zan wahalar da kaina wajen siyan kayan ɗaki ba. Ke zan bashi, ina kuma da yaƙinin na miki tarbiyyar da zai samu nutsuwa da ke. Uwarki kuma ta koya miki yadda zai yi alfahari da ke a matsayin uwar 'ya'yansa. Haka na yi wa Sumayya, har yau ɗin nan da ta kai shekaru 10 a ɗakinta ban taɓa ji an ce min ga wani abu na kaici daga gare ta ba. Mijinta kullum ƙara girmama mu yake yi. Ina fatan ki yi koyi da ita. Tashi ki je." Miƙewa ta yi ta wuce ɗakin ta cikin wani irin yanayi. Tana zuwa ta faɗa a ƙasa tana kuka ƙasa-ƙasa, tana jin ƙarshen tozarci an yi mata. Ta yaya za a dinga haɗa Sumayya da ita? Ai ba lokacin su ɗaya ba, sannan ba iyayen mijin su ɗaya ba. A wannan zamanin ma an kai yarinya da kayan ɗaki idan ba na alfarma ba ne, dangin miji suna yi wa yarinyar izgili da habaici, to ina kuma da ita an kai ta tsurarta. Wannan wani irin raini ne da ƙasƙanci za a janyo mata? Bakin cikinta ya ninku, ta rasa inda za ta tsoma ranta. Ashe shi yasa MK yake mata gadara da isa, saboda an nuna masa sadaka za a bashi an ɗauke masa lefe? Shi ma kuma kar ya sa rai za a je a yi masa jere. Bata san lokacin ta buɗe murya ta dinga zunduma ihu ba. Daga inna har Baffa a kiɗime suka miƙe suna rigirgen isa ɗakinta. A tunaninsu wani abin tsoro ne a ɗakin, ko maciji ko kunama ta sare ta. Sai dai ganin ta ras, illa kukan da ta ɓare baki tana yin sa tamkar yarinya 'yar ƙarama. Hakan yasa suka yi cirko-cirko. Baffa ne ya ce, "Menene ya sa ki wannan ihun sai ka ce wacce ba ta zuwa Islamiyya? Ba za ki ambaci sunan Allah ba sai ki cika mana kunne da kuka, sai ki cika mana kunne da kuka har da ihu." Cikin kuka sosai ta ce, "Ka taimake ni Baffa, kar ka kai ni babu kayan ɗaki, wallahi gori za a yi min ko a yi ta zinɗan sadaka ta ka bayar." Ta ƙarasa cikin gunjin kuka. A zuciya inna ta ce, "Wato ke ba za ki bi shi ba ko sai shi ne zai bi ra'ayinki? Ke kullum sai an yi artabu da ke, kin taɓa ganin wanda ya bi iyayensa bai ci ribar rayuwarsa ba? Ashe ba za ki yi koyi da yayarki ba?" Ta sake ƙara sautin kukanta ta ce, "Ai samun irin mijinta da 'yan uwansa sai an tona a wannan lokacin. Sannan kuma ni da ita akwai bambanci." Takaicinta ne ya kama inna ta ce, "Bambanci kuwa a bayyane yake. Ita ta yarda duk talaucin mu mu ne iyayenta, za mu yi iko a kanta ba tare da ta gidadance mu ba, sannan karatu kaɗan ta yi amma mai cike da ladabi da biyayya, dole kuwa Ubangiji ba zai kunyata ta ba." Tana faɗin haka ta fita ta bar su da Baffa. "Iya," ya kira ta da muryar da bai saba yi mata irin ta ba, tunda shi kullum a cikin lallashi da tausasawa yake mata magana. "Na riga da na zartar da maganar nan a gaban Mutari da kuma iyayensa, ba zan koma na ce na fasa ba.
Ko a fuska kika nuna wa yaron nan tsari na bai miki ba, ki tabbatar kin nuna ban isa da ke ba, ba kuma zan sake yin iko a kanki ba. Yana rufe baki ya juya shi ma ya fice abinsa. Sai ji ta yi kukan ya tsaya mata cak, amma wani irin bakin ciki take ji ya shaƙe mata wuya da zuciya. Da ƙyar ta fita ta yi alwala, ta yi sallar magariba da isha wanda babu nutsuwa a cikinsu. Da rarrafe ta isa kan shimfiɗarta, hawaye na bin fuskarta. Ta yaya za a yi mata irin wannan auren, sai ka ce auren da? Aiko shi baffan da zai auri innarsu ya yi mata hidima, ita ma kuma da kayan ɗakin da aka kawo masa ita, har yanzu gadonta na aure ne a ɗakin, duk kuwa da auren zumunci aka yi musu shekaru kusan 30, amma sai ita a wannan lokacin za a yi mata irin wannan auren. Kuka ne ya sake balle mata. Tsawon lokaci tana kuka har kanta ya fara ciwo. A ranar dai ba ta yi wani cikakken barci ba. Kuma bata tuna matsalarta da MK ba sai da asuba. Tana idar da sallah ta ciro wayarta a caji, ta lalubo lambar MK ta kira, har ta katse bai ɗauka ba. Ta kira ya fi sau biyar amma bai amsa ba. Ta ja wani dogon tsaki tana furta, "Ai sai kai ta yi." Ta kwanta ta yi shiru, amma sai ta kasa haƙuri, ta sake kiran sa, nan ma bai ɗauka ba. Haka ta yi ta kira har ta gaji, takaici ya sa ta yi jifa da wayar tata. Har rana ta fito tana kwance ta ƙi fita. Fushi sosai take yi, ga idanuwanta sun kumbura saboda tsabar kuka. Inna kuwa ko ta kanta ma bata bi ba, ta yi dukkan ayyukanta, ta yi abin karin kumallo suka karya da Baffa, amma bata nemi iya ba, ballantana ta bata. Sai da Baffa zai fita ne ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin ta ya kira ta. Ta fito sanye da hijabi, duk fuskarta a kumbure, ta tsugunna ta gaishe shi. Ya kalle ta cike da kulawa ya ce, "Iyata, yau ban ji motsin ki ba, gashi har zan fita. Kin san idan ban ganki ba yini zan yi babu kuzari." Ta sake yin ƙasa da kanta, hawaye na cika mata ido. Hawaye na cika mata ido. Ya ce, "Maza ki fito ki yi wanka, ki samu abinci ki ci. Idan zan dawo zan taho miki da Indomi har da sadin na gwangwani. Dama kwanaki kin ce min Indomin ki ta ƙare ko? To yau zan siyo miki, sai ki ajiye a ɗakin ki, har da madara ma." Cikin kuka ta ce, "Na gode, Baffa." Haka ya fita yana jin kukan nata har cikin ransa. Yana rai yanda Sumayya ta zarta ta biyayya da gudun zuciya, amma iya ta fi shiga ransa matuƙa da gaske. Ko da ta koma ɗaki sai ta sake rasa wani sabon kukan mai cike da kururuwa. Yinsa take yi iya ƙarfinta. Fushin da MK ya ɗauka ne ya sake dagula mata lissafi. Tun ina na danne ɓacin ranta da ihun Sa'ada ta cika mata kunne da shi har ta kasa jurewa. Don haka ta shiga ɗaki ta samo wani danƙo mai kauri ta naɗa a hannunta, ta nufi ɗakinta. Tana shiga kuwa ba ɓata lokaci ta shiga zabga mata da iyakacin ƙarfinta. Da ƙyar Sa'ada ta ƙwace ta fita a guje, ta nufi hanyar zaure ta tsaya tana kuka sosai. Tare da kafin ta dawo gidan tana raɓe-raɓe. Inna ta kalle ta rai a ɓace ta ce, "Idan kin san zaki ta sani a gaba kina min wannan kukan iya shegen, to ki juya ki tafi duk inda zaki shiga. Wato ni kika raina, kin ga bafanku ya fita shine zaki buɗe min wannan ja'irin bakin naki. Wanda bai iya komai ba sai ƙulla ƙarya da munafunci, kina min ihu ko? Wai har kin yi wayan da ya fi nawa ko? Ni zaki yi wa ƙaryar Zainab kika raka unguwa? Ashe da wannan shaiɗanin ƙawayen naki masu yi wa babba kallon raini kuka fita? Har kin yi lalacewar da zaki shiga gaban motar namiji ya kawo ki har ƙofar gidanku ki fito akan idon jama'a? Oni Salamatu, wannan wace irin yarinya nake tare da ita haka ne?" Ta faɗa hakan tare da tafa hannu tana salati. "Wai kuma dan ki ɓata na a gunsa shine zaki ce na san kin fita ko? To dan uwarki, daga yau idan kika kuskura kika ce min zaki fita da sunan zuwa unguwa, wallahi sai jikinki ya faɗa miki. Na daina raga miki tun da ke rarrashi baya bi da ke. Kafin nan kafin ki bar gidan nan sai na miki tabbuna ba ma tabo ba, tunda nake da bafanku bai taɓa ganin kasawa ta ba sai a kanki. Jiya da daddare babu abin da bai faɗa min ba bayan an tabbatar masa da a mota aka kawo ki." Jikin Sa'ada ne yayi sanyi kalau, ta yi shiru, amma hawaye bai daina zubo mata ba. Tana jin tsanar Khalil sosai a ranta, duk shine ya janyo mata wannan tashin hankalin da ya ajiye ta a hanya. Ai da babu wanda zai ganta. Ga fushin Uncle MK, ga fushin Baffa, duk da dai shi mai yawan yi mata afuwa ne, amma yau har zane ta inna ta yi, ba za ta iya tuna yaushe rabon da innata da ke ta irin haka ba. A ɗarare ta shigo ta shiga cikin ɗakinta, ta fito da shirin wanka, sai da ta fito ta shirya sannan ta je ta tambayi abincinta. Ba tare ta kalle ta ba ta ce, "Ban yi da ke ba tabbatacciya, kina kwance na tashi na yi komai saboda zuciyarki babu imani balle tausayi, amma har zaki iya cewa wai ina abincinki saboda ga baiwa kin ajiye ko? To ga tuwo can da kika raina, sai ki haɗa wuta ki ɗumama, idan kuma kin fi ƙarfin ki ci sai ki zo ki ɗora abincin rana, idan kin gama sai ki ci." Tana kaiwa Aya ta ja bakinta ta tsuke, cikin rawar murya ta ce, "Me zan ɗora?"
Kamar ba za ta kula ta ba, sai kuma ta ce, "Dambu." Hawayen da take matsewa ne ya balle, ta sa gefen ɗan kwalinta ta goge, sannan ta ce, "To." Haka ta hau aikin sarrafa dambu tana goge hawayen da ya ƙi yankewa. Ta san dan a musguna mata yasa aka ƙirƙiri yin abinci mai wahalar sarrafuwa. Bata samu kanta hannun Inna ba sai wajen ƙarfe 3, saboda yadda ta ƙi sa mata hannu. A da idan za su yi dambu, kusan Inna ce ke jagorantar aikin, kawai sai dai Sa'ada ta sa ido tana lura da gyara gyaɗa ko kuma zogale. Amma na yau komai sakar mata ta yi, ta kuma ƙara yawansa, a cewar ta za ta aika wa makwabta. Ita dai Sa'ada babu bakin musu, saboda a tsorace take da ita don ba ƙaramin duka ta sha ba. Faranti guda ta cika da dambun, ta ɗebi ruwa a randa mai sanyi, ta samu inuwar bishiyar da ke tsakar gidan, ta fara ci hannu baka hannu ƙwarya, tamkar ba Sa'ada mai cin abinci a gayance ba. Inna na kallon ta, a ranta ta ce, "Ja'ira, yau kin gane yunwa ba ƙanwar uwa ba ce ayi." Sai da ta share abincin nan tas, ta yi gyatsa, gumi ya karyo mata, ta yi hamdala. Ta jima a zaune a gurin sai da aka fara kiran sallar la'asar, sannan ta cika bokiti da ruwa, ta jira Inna ta fito daga ban ɗaki sannan ta shiga ta yi wanka. Sai da ta yi sallah sannan ta shirya. Kana kallon ta ka san zuciyarta babu walwala. Tana zaune waya a hannu tana ta kiran MK amma ya ki ɗauka. Lamarin da ya sake dugunzuma damuwar take ciki kenan. A fili ta ce, "Me yasa nake son mutumin nan ne?" Ta sunkuyar da kanta tana tunano adadin yadda take shiga damuwa sosai saboda shi. Haka ta ci gaba da kira ba ƙaƙƙautawa har ta gaji, sai kuma ta koma tura masa saƙo na ban haƙuri da maganganun soyayya masu taushi, amma ko sau ɗaya bata ga amsa ba, duk kuwa da sun nuna mata sun je. Wasa-wasa dai sai da aka shafe sati 2 bata ji daga MK ba, idan kuma za ta yi ni tana kira ba zai ɗauka ba. Abin ya yi matuƙar tayar mata da hankali, tun tana ɓoyewa har abin ya fi ƙarfinta, ta zama wata iri, ko abinci ma ba kasafai take iya ci ba. Ga Inna ba sakar mata fuska take yi ba, sai abin ya haɗe mata guda biyu, ta fara ramewa a tsaitsaye. A ɓangaren MK kuwa ba ƙaramin zafi ya ɗauka da Sa'ada ba, kwana 2 ya yi a kwance yana fama da ciwon kai da wani irin zafi a cikin ƙirjinsa. Idan ya tuna yadda Sa'ada ta fito a gaban motar Khalil jikinta a ɗame, sai ya ji tamkar ya shiɗe, haushinta yake ji ba kaɗan ba. Gara ya ganta da Alhaji Mamman akan wannan ɗan iskan yaron. So yake yi ya haƙura da Sa'ada, amma kunyar mahaifinta yake ji, musamman yadda ya girmama al'amarinsa. Sannan ya san ko giyar wake ya sha bai isa ya tunkari iyayensa maza da maganar ya fasa aurenta ba. Ya rasa inda zai tsoma ransa. Yana ganin yadda kiranta yake shigowa wayarsa babu adadi, to me za ta ce masa? Kawai ta je su ƙarata da wanda ta zaɓa ɗin. Kwanaki na shuɗewa, damuwar da Sa'ada ke ciki na ƙara ƙarfafa. Tsawon kwanaki 20 kenan MK bai ɗauki kiranta ba, balle kuma shi ya kira. Ranar wata Laraba da daddare suna zaune da Inna a tsakar gida, amma kowa na gefensa. In NEPA suka kawo wuta. Daidai inda Sa'ada ke zaune hasken ya fi ƙarfi, Inna ta zuba mata ido tana kallon yadda ta lalace ta barkice. Nan da nan tausayinta ya kama ta, sai dai bata nuna mata ba, amma ta ƙudiri aniyar yi mata sassauci. Washe gari kuwa da walwala ta amshi gaisuwar Sa'ada, ta daina ɗaure mata fuska idan ta yi mata magana, cikin daɗin rai take amsawa, saɓanin lokutan baya da hantara ce a tsakaninsu. Afuwar da Inna ta yi mata yasa ta samu sauƙin halin da take ciki, amma har yanzu ba ta da kuzari da walwala. Inna da kanta take cewa, "Idan ban manta ba na kai wata ban ji motar ya zo ba." Sun koyar da kai kawai Sa'ada ta yi, ta kasa cewa komai, amma idanuwanta sun kawo ƙwalla. Ganin yanayinta ya tabbatar mata akwai matsala a tsakaninsu. Ta ce, "Halakin sallame shi saboda ba zai miki lefe ba ko?" Da sauri ta ce, "Haba Inna, ni wallahi ban sake tayar da maganar ba." Cikin takaici sosai Inna ta ce, "To labarin abin da kika aikata ya same shi ko?" Cikin takaici sosai Inna ta ce, "To tabbas labarin abin da kika aikata ya same shi." Ganin hawaye ya ƙwace wa Sa'ada ya sa ta haɗiye faɗan da za ta fara yi mata, sai ta bige da faɗin, "Kaɗan kenan a cikin sakamakon da mai yin ƙarya yake fuskanta." A ranta kuma tana rai dole ne su yi magana da Baffa akan rashin zuwan MK, shirin yayi yawa. Washe gari Zainabu ta kawo mata ziyara, suna zaune akan katifarta, ta ce, "Sa'ada, me yake damun ki haka?" Zainab ta faɗa cike da mamakin ramar da ta ga Sa'adan ta yi. Bata ɓoye mata halin da take ciki ba, ta zayyane mata komai. Cikin takaici Zainab ta ce, "Ai in dai kina biye wasu Safina sai sun kai ki san baro ki wallahi, kaɗan ma kika gani." Tana kuka ta ce, "Ni yanzu ki nemo min mafita don Allah." "Eh to, ai yanzu da yake ta kwaɓe miki zaki neme ni ko, amma lokacin da kika bi su ai ban ma sani ba." Waya ta miƙa wa Sa'ada tana faɗin, "Saka lambar Uncle Muktar ɗin mu kira shi da layi na."
Jikinta na rawa ta karɓa ta hau jera lambobinsa tana fatan Allah ya sa ya ɗauka, tunda har layinta da bai san da shi ba ma ta sha kira amma baya ɗagawa. Cikin sa'a kuwa ya ɗauka. Zainab ta gaishe shi, ya tambayi wace ce, ta amsa da gabatar da kanta, sai ta shiga bashi haƙuri a madadin Sa'ada. Ya yi shiru har ta gama, ya yi murmushi mai sauti sannan ya ce, "Ba dan ina ganin hankalinki ba da ba zan saurare ki ba. Ki yi haƙuri ki cire kanki a cikin wannan maganar, ba zan iya da halin yarinyar nan ba, duk yadda nake zatanta ta wuce haka." Yana faɗin haka ya katse wayar. Bugun da zuciyarta ke yi ne ya sake tsananta. A rikice ta ce, "Zainab, me yake nufi? Ya fasa yi da ni kenan?" Cikin son ta kwantar mata da hankali ta ce, "Ba fasawa zai yi da ke ba insha Allah, kawai dai yayi fushi ne sosai, ai ke ma kin san baki kyauta masa ba." Tare da tana kwantar mata da hankali kafin ta yi mata sallama ta tafi da alƙawarin za ta sake tuntuɓarsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.